To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Hajiya Naja'atu, mace mai kamar maza, ta yi ma shugabannin Najeriya kaca-kaca. Idan ba ku manta ba, ita dai Hajiya Naja'atu mace ce 'yar gwagwarmaya wacce kuma take fitowa ta faɗi gaskiya komai ɗacinta, wanda duk faɗin ƙasar nan tamu Najeriya a mata dai har yanzu ba a samu kamar ta ba, wacce za ta faɗa ma shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa gaskiya, ko zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba, ita dai sai ta tabbatar ta gaya mushi. Kuma dalilin da ya sa Hajiya Naja'atu yanzu ta saki wannan faifan bidiyo shine ganin abubuwan da suka faru a tsakanin nan. An kama janar ɗin soja an kashe saboda tsabar zalunci, sannan kuma an sace 'yan mata 25 a jihar Kebbi, kuma an shiga jihar Neja an kwashe 'yan mata 50 da wani abu, wanda kuma har yanzu kwata-kwata babu labarinsu, sai dai labarin ƙarya da ake yaɗawa, inda aka ce an san inda suke. Amma wannan labari bai inganta ba, domin inda labarin nan gaskiya ne har an san inda 'yan matan nan suke, to da tuni ya kamata a ce lallai an karɓo su an dawo da su wajen iyayensu ne. In kuma 'yan bindigan nan sun riga sun kashe su, to lallai sai a tabbatar da an kawo gawarwakinsu gidan iyayensu domin a yi musu sallah. Inda za ka gane irin wannan maganar ƙarya ce, domin lokacin da aka sace wani sarki a Sokoto, lokacin nan wannan sarkin Gobirawa shi ma haka aka bindiga suka sa shi ya yi bidiyo a wannan lokaci cewar lalle ya roƙi mutane su biya kuɗin fansansa, nan in ba haka ba da sati ɗaya za su halaka shi. A ƙarshe dai wannan bawan Allah yana ji yana gani har sati ɗaya ya cika, wannan kuɗin fansa ba su samu ba, inda a ƙarshe 'yan bindigan nan suka halaka wannan bawan Allah. Shikenan wannan magana ta ruwa. A kuma wannan lokaci iyalansa sun je har fadar gwamnatin jihar Sokoto akan cewa lalle tunda dai yanzu an tabbatar da mutuwansa, to a tura rundunar sojoji ta sama da ƙasa su je su yaƙi wannan 'yan bindigan domin a ɗauko gawarsa a zo gida a yi mai sallah. To amma kuma a ƙarshe inda ake tunanin lalle abin da sa hannun gwamnati a ciki, wannan bawan Allah har yau ba ɗauko gawansa ba. Maganar nan shikenan ta riga ta bi ruwa. Sannan kuma yanzu wa'innan 'yan mata an sace su saboda an raina mutane hankali, sannan a ce wai an san inda suke. To tunda an san inda suke, ai kaga bai kamata su wuce awa 24 ba ba tare da an dawo da su ciki, ba tare da an dawo da su gida ba, tunda yanzu iyayensu hankalinsu a tashe, sauran al'umma musulmi kai har ma kiristoci yanzu ganin wannan ɓarnar da aka yi lalle hankalinsu bai kwanta ba, kuma ba zai taɓa kwanciya ba, domin idan yau an ma wani ɓarna kai hankalinka bai tashi ba, to zai iya zuwa ƙila kuma kai gobe kai ne za a zo a yi ma wannan ɓarna. Amma yau duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, da talakawa sun haɗa kansu kamar yadda 'yan bindigan nan suka haɗa kansu, ni na tabbatar da irin waɗannan abubuwan da ake zuwa ake musu, to lallai hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Na farko shine ko da wani lokaci idan 'yan bindigan nan sun haɗa kai sun kawo hari, to lallai talakawa su haɗa kansu, kar wanda ya kuskura ya bi wannan 'yan bindigan. In sun zo, in kun kai ku 1000 ne, in sun ga za su iya kashe ku, dukka su kashe ku. An tabbatar da cewa kwanan ku ne ƙare, sannan kuma kun shahada, kamar yadda malaman addini suka sha fitowa suna faɗa, ba a taɓa mutuwa kwana bai ƙare ba. Babu yadda za a ɗan bindiga ya kama kai kashe ka kuma kwanan ka bai ƙare ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuma kaga an kashe ka ɗin nan, to kawai ƙwarar kwana ce. To amma mutane da yake da dama akwai munafici a zuciyarsu, su suna hangen cewa lalle kawai da an harbe ka da bindiga ko kwanan ka bai ƙare ba, kawai mutuwa za ka yi. To abin da suke gani kenan. Amma la ce lalle mutane sun imani da Allah cewa lalle ana mutuwa ne in kwana ya ƙare, to lalle wasu abubuwa da dama da an samu sauƙin su, domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta yana jin irin abubuwan da dama suke faruwa. Wani lokaci za ga 'yan bindiga sun zo sace mutum, lalle ya ƙi bin su daji gunda za su dinga dambe da shi. Wani lokaci kuma a ƙarshe ko harbin shi ma ba za su iya yi ba, sai dai su dake shi su bar shi kuma ya ci gaba da rayuwarsa. Wani kuma za a gama za su harbe shi, to amma kuma kwanan shi bai ƙare ba, dole sai dai ya ji ciwo, a ƙarshe a kai shi asibiti ya warke ya ci gaba da rayuwarsa. Kowa ya san haka yana faruwa. Wani lokaci kuma za su zo sace mutum, lalle a yi ta dambe tsakanin shi da wannan 'yan bindiga, kuma shi ma kwanan shi bai ƙare ba, su fi ƙarfin su tafi da shi daji, kuma a ƙarshe kaga an biya kuɗin fansa ya dawo, ko kuma a'a Allah ya kawo wani sanadi sojoji ko 'yan sanda ko 'yan banga su kai hari a wannan daji, kaga wannan bawan Allah ya kubuto ya dawo, ko kuma a'a a can dajin ma 'yan bindigar su kama bacci, Allah ya ba shi sa'a ya samu ya kwance kansa ya lallaɓo ya dawo gida. Duk haka tana faruwa. To amma mutanen mu lalle wani abun da dama gaskiya tsoro ne shi ne yake cutar da su.
Da rashin dogaro da Allah mafi yawanci abin da ke ƙara damu mu kenan. Yau ku duba ku gani, 'yan bindigan ƙasar nan sun fi talakawa haɗin kai, su za su iya yin haɗin kai lalle su haɗu su 500. Mu kuma yanzu a nan cikin gari, wani garin zaka zo ka tadda mutane sama da miliyan 5, amma wai 'yan bindiga mutum 500 sai ka ga sun zo cikin wannan gari sun yi ɓarna sun gudu. Wai kuma kowa abin da zai hana cewar ya tunkari wannan 'yan bindigan shine hujjar wai shi abe da makami kuma su suna da bindigogi, shine fa hujjar. To kaga wannan hujjar banza ce ai, domin kamar yadda Hausawa suke cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In dai wannan hujjar gaskiya ne, to lallai kuwa mutum 5,000 har abada sun fi ƙarfin mutum 500. Ko me za su ɗauko? Ba makami suka ɗauko ba. Kuma har gobe duk inda aka ce lallai dama za a haɗa kai a ƙungiya, ko da kan aikin banza ne, za a samu nasara. Kuma har gobe duk gaskiyar ku, in dai kanku ya rabu, ba za ku taɓa samun nasara a rayuwa ba. Domin yanzu kowa ya gani irin abin da ke faruwa na rigimar addini da ke tasowa tsakanin ƙungiyoyin addinin Musulunci. Waccan ƙungiyar lalle ta fito soke wannan ƙungiyar, gobe wannan ƙungiyar ta fito ta soke wannan ƙungiyar, wanda kuma sanadiyar haka yau kaga an kama wannan malamin addini an ɗaure shi, gobe kuma za a dawo akan wancan shi ma a kama shi a ɗaure shi. Yanzu haka za a ci gaba da yi wa malaman addini sai watan wata rana an wayi gari lalle malaman addini sun zama tarihi, ya zamanto babu su, sai dai a wayi gari sai dalla Kiristoci da kuma 'yan boko. In ya so kaga sai su ta koya mutane addini yadda za su yi addini, tunda duk malaman nan yanzu duk wanda ya taso yana wa'azi zaka ji an ce lalle ya zagi annabin Allah. Gashi dai an san cewa duk wanda aka ce an same shi da irin wannan laifi, idan fa an kama shi, in ya tafi to ya fa tafi kenan. In ma ba kashe shi ba, to fa za a yanke mai hukuncin ɗaure rai da rai ne, in zai ci gaba da zama gidan yari na dindindin. Amma kuma mutanen mu har yanzu wayannan malaman addini ba su hankalta ba. Kullum ƙoƙarin da suke shi ne su fito su yi mota sharri, su fito su yi mota sharri. Yau da kamar yadda wannan Hajiya Naja'atu ta tsaya lalle akan wannan maganar yara da aka sata, a ce malaman addinin nan su ma haka suka fito suka tsaya suka jajirce akan cewa lalle wannan gwamnatin lalle sai ta tabbatar da cewa an saki wannan ɗalibai. In kuma ba haka ba, gaba ɗaya malaman addini da talakawa su haɗa kai lalle lokacin zaɓe mai zuwa, kar wanda ya suke fito zaɓe, ko da sun kawo katin zaɓen su, lalle a wayi gari a ga babu wanda zai je wajen wannan zaɓe, da Kiristoci da Musulmai duka haɗa kai. To amma ina, abin ba haka ne ba. Yanzu duk irin wannan ɓannar da aka yi wa'innan mutane, iyayensu kaɗai aka da damuwa. Duk wanda shi yanzu lalle ba saci ɗan uwan shi ba, shi kuma ba kama shi ba, za ka ga duk irin wannan ɓarnar yanzu da ake cewa wannan 'yan bindiga sun zo sun yi, za ka ga shi ya cewa lalle babu ruwan shi, kuma abin ba zai taɓa damunsa ba, zai kau da kansa ne. Wanda a gobe yanzu da za a zo aji akwatin zaɓe a ci a fito a zaɓe, za a ga ya fito gaba gaba zai zaɓe. Wanda ko suna san yanzu iyayen wa'annan yara yanzu da aka ce an sace musu ƴaƴan nan nasu, ka kaddara a ce ɗin nan za a yi zaɓe, ni na tabbatar cikin su ko mutum ɗaya ba za ka taɓa ganin shi ya zo wajen wannan zaɓe ba. Duk da dai a cikin wannan bayanai da Hajiya Naja take lalle ta ce lalle gwamna ya faɗi cewa lalle wa'annan ƴan mata da aka zo aka sace su, lalle akwai sojoji a gurin suna gadi, amma da aka kusa sace su lalle sojoji sun bar gurin. Inda ta ce Hajiya Naja'atu lalle ya kamata shugaban sojoji ya fito ya gaya mata shin me dalilin da yasa aka janye wayannan sojoji, sannan kuma su wane ne suka ba su izinin cewa wayannan sojoji su bar wannan guri. To kaga wannan gadin da ake wannan makarantu ya zama gadin banza, kuma gadin bai yi amfani ba. Abin da zai baka haushi, ita fa wannan rayuwa kowa san cewa lalle ba wani abu da zaka iya yin shi da ka, dole fa sai da ilimi. Idan kuma an ce yanzu yan bindigan na lalle sun hana a shiga daji a yi noma, sun hana a yi kasuwanci, sannan kuma shi ma ilimi sun hana a ilimi, to lalle kaga abubuwan zai yawa kenan. Suna nufin kenan yanda su suka zama jahilai, suna nufin kowa zama jahilai. To kuma kaga hakan lalle ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole idan gwamnati lalle ta kasa ɗaukar mataki akan wa'innan mutane, to ya kamata ta ba 'yan ƙasa dama kowa ya mallaki makami domin ya kare kansa. Domin na tabbatar idan kowa ya mallaki makami na kare kansa, to ba wani ɗan iska ma da zai ɗauki wata bindiga ce ba zai je gidan wane ya sace shi ko kuma ya garkuwa da shi, saboda dama abin da yake takama da shi bindiga ne, kai ma kana da ita. To kaga ba zai ma fara zuwa cewar bari ya garkuwa da kai ba. To amma sai dai ko da wani lokaci abin da malaman addini suke tsoro shine idan aka ce lalle an ba kowa dama ya ɗauki makami ya kare kansa, to harkar ta'addancin zai karu. Wasu idan sun sai makami, maimakon su tsaya su kare kansu, a'a, su ma za su iya zama 'yan ta'adda su ci gaba da harkar ta'addanci, suna kawo mutane suna kashewa. Tun za a ce lalle akwai wanda lalle su ma an kashe mai iyayensu, an kashe musu ƴan uwansu da abokan arziki, za su ce lalle su ma za su labo gayya. Me kuma idan za su labo gayya lalle su tunkari wayannan 'yan bindiga wani suke zargi su musu irin wannan aika-aika, to kuma a ƙarshe sai ga ba su ne za su tunkara ba, a'a, za su je su tunkari wasu mutane ne can wa'inda kuma ba su ji ba ba su gani ba. A ƙarshe za su zo su ci gaba da barna. Abin da ake gudu kenan.
Shi yasa malaman addini ko da wani lokaci, ko da gwamnatocin jihohi sun fito lalle sun ce lalle kowa ya ɗauki makami domin ya kare kansa, zaka ji sun yi wa'azi sun ce lalle wannan abu abu ne wanda dace ba, domin idan aka yi haka lalle aikin ɓarnan zai ƙara ƙaruwa. To kuma idan ba a yi haka ba, mu ku da ba mu ɗauki makamin ba, ko da wani lokaci haka 'yan bindigar nan za su dinga bin mu ɗaya bayan ɗaya suna kashewa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Satar da aka yi na yara a Kebbi. Ai gwamnan da kansa ya fito ya ce an ba da intel na cewar mutanen nan za su shigo kuma za su sace yaran nan. Amma a lokacin sai kuma aka janye su, aka janye sojoji daga gurin. Waye janye su? Har yanzu ba a ba mu amsa ba. Abin da ya samu kenan a Buni Yadi, in baka manta ba, da aka je aka dinga yankan rago aka yi wa yara a Yobe. Abin da ya samu kenan da aka yi a Chibok. In gwamnati da gaske take, dole ta yi garan bawul na jami'an tsaro. Ba za ka ɗauko mutumin da a ilimi ma ba shi da ilimin komai sai na ta'addanci ka ɗora shi ka ce yau shi ne zai maka maganin 'yan ta'adda ba. Ba zai yiwu ba. So gwamnati kada ta bawa Turai kafar da za su zo su halaka hasu. Dan idan halaka ta zo, daga kansu za a fara. Wai ɗan Najeriya dan jahilci da sakarci, wai shi ne yake kiran America ta zo ta mulke shi, ta zo ta taya, kuma ƙarya suke. Su ma masu magana Kiristocin sun san ƙarya suke.
To amma Hajiya, wasu za su ce ai ba Kiristoci ɗaya suka nemi Donald Trump ya zo ya kare su ba, har jam'iyyar PDP ta yi kira ga Trump da ya zo ya kare dimokuraɗiyya a Najeriya.
Wace demokradiyya? Akwai wanda ya kai PDP kama karya? Ai kamar ta dini ta dani ne. Ai duk abin da ka shuka sai ka girbi abinka. Lokaci yadda ka ga PDP ba kama karyar da ba su ba a ƙasar nan. To lokaci ya yi duk azzalumi sai ya kau, komai daren daɗewa sai ya kau. Babu lalatattu tun da ake Allah ya sa aka ƙirƙiro abin da ake kira wai demokradiyya a Najeriya. Ba a taɓa lalatacciyar majalisa kamar wadda muke da ita yanzu ba. Mutanen da ba su da amfani, da su ma da a ce babu su ya fi mana alheri. Dalili shine ba da yawansu sun saci kuɗi sun je sun ajiye a Amerika. Suna da kuɗaɗe a ƙasashen Turai, suna da gidaje, suna da kadarori, sun je suna siyan gidaje a can. To idan suka ce uffa, kun san Amerika za ta ƙwace gidajen nan, dukiyoyin nan nasu za su a bankunan su da inda ma dai duk suka ɓoye za a kwata. Sata. Menene amfanin Barau Jibrin? Ba shi da wani amfani. Duk wani abu da za a gallaza wa talaka da Barau ake yin sa. Magana haraji ce, duk abin da ka san zai gallaza wa talaka, Barau Jibrin yana kan gaba. Saboda haka ba shi da wani amfani.
To amma Hajiya, baki ji shi yana faɗin cewa baya tsoron Donald Trump kuma za ya kare Najeriya a ko'ina ba, me yasa ba za ki yaba masa a nan wurin ba?
Baya jin tsoron Donald Trump, me yayi a kai?
To masu bibiyar DW Hausa, barkamu da wannan lokaci, kuma kai tsaye muna tare da Hajiya Naja wadda 'yar gwagwarmaya ce a Najeriya. Hajiya Naja'atu, barka da kasancewa da mu.
Barka ka dai.
To ga wannan ikirari da Donald Trump ya yi, a ganin ku waɗanne hujjoji ne suke a bayyane waɗanda ke tabbatar da hakan ko kuma musantawa?
Eh to ka san ita America jari hujja ce, kuma akwai abin da ake kira da Turanci imperialism. Imperialism shine wato wata ƙasa, wato 'yan jari hujja su dinka shiga ƙasashe da ƙarfin tsiya don su kwashe musu ma'adanan ƙasarsu. Idan baka manta ba, a tarihin America kawai daga 1945 zuwa yau, America ta shiga ƙasashe sun fi 50. Na kusa-kusan nan shine za ka yi tunanin Syria, ku yi tunanin Libya, ka duba ka ga Sudan, kuma da iyayen da suke ƙoƙari su halaka Sahel. Sahel in ka yi tunani akwai Niger, Mali, Burkina Faso. To amma abin tambaya a nan shine ita America da take shiga ƙasashen mutane tana wannan kama karyar, ta kashe wanda take so, ta ɗaura wanda take so, ta cire gwamnati wanda bai mata yanda take so ba.
Ai kaga suna da yawa. To amma maganar ita ce, maganar Kristoci, ana kashe Kristoci. Ai musulmin da ake kashewa sun fi yawan Kristoci da ake kashewa. Ba ni na yadda na goyi bayan a kashe kowa ba. Dan ba ma bambanci da waye ya kashe ka, magana shine cewa dai an kashe ka. Amma ka ce saboda ana kashe Kristoci za ka shigo, to wannan kowa ya san ƙarya ike. Ga kuma dalilai na. Kaga yanzu in ka duba misali IPOB, su wane ne ƙungiyar Inyamuran nan? Ai waɗanda suke kashewa kashi 99 daga cikin 100 Kristoci ne, Inyamurai ne 'yan uwansu. Idan ka ɗauki Siriya, Siriya da Amerika ta kori wannan Assad, Assad yake ko? Wannan shugaban ƙasar dai Siriya. Bayan sun kori shugaban ƙasar Siriya wanda suka sa, mutum ne fa wanda da suka ɗora diyan miliyoyin daloli a kansa cewa ɗan Alka'ida ne, yana cin zarafin waɗanda ba musulmi ba, kaza kaza. Sai gashi yau saboda zai biya musu buƙatarsu kuma sun kacaccala ƙasarsu, ƙasar Siriyan sun yi amfani da shi, yau sai gashi har Trump kyauta ma yake bashi. Suka mai da shi ya zo ya zama shi ne shugaban ƙasar Siriya, ya kacaccala Siriya, su kuma suna nan suna ɗiban ma'adanai na banza, suna sai da makamai kuma na banza. To kaga wannan kenan. Sannan kuma sai ka ɗauki maganar Congo. Yanzu in ka ɗauki Congo, za ka ga cewar ai kashi 90 daga cikin 100 na mutanen ƙasar ai Kiristoci ne. Amma Amerika ta shiga ta yi kane kane, an kacaccala ƙasar saboda mai suna ɗiban dukiyar ƙasar na banza. To sai kuma ka ɗauki maganar Gaza ko Palestine da ake kwanan nan. Shin ba ku san cewar da yawa daga cikin 'yan Palestinians Kiristoci ba ne? Waɗanda suka tsofaffin cocina, churches wanda suka fi kowanne daɗewa a duniya, an rugurguza su. To su ba su san cewa Kiristoci ba ne? Kuma waye yake taimakon Isra'ila? Wace ce ma 'ya da jikar Isra'ila? Ai Amerika ce. To saboda haka babu wani magana, su dai Amerika suna neman kafa ne, suna neman dalilin da zai sa su shigo. Ba wai Najeriya ce ta dame su ba, ba inda ake da ma'adanai ba a cikin Najeriya, ba inda ake da ma'adanai a ƙarƙashin ƙasar Najeriya kamar arewacin Najeriya. Shi isa tun daga kan maganar Boko Haram har zuwa wannan bandits ɗin da kake ji, har zuwa wannan sace-sacen al'umma yanzu da aka shiga ya ta'azzara, ba komai ba ne ma'adanan arewa daga gold. Zamfara ta fi Ghana gold. Muna da lithium wanda da shi ake yin batir. Batiran nan yanzu in ka duba motoci ma yanzu na batir ake. Saboda haka maganar lithium yanzu, buƙatar lithium ta yi tsanani. Sannan muna da uranium. Uranium, kaga Niger tun da ta kori Faransa daga Niger, shi isa Faransa yanzu ta iya ƙoƙarinta ta shigo cikin Najeriya, ta ma shigo cikin Najeriya don su dinga ci gaba da samun uranium. Don kashi a cikin kashi uku na lantarkin da France take da shi, kashi ɗaya daga cikin kashi uku na lantarkin ƙasar Faransa daga Nijar ake samun na banzan uranium. Ma'adanan nan su ne rayuwar America. Ka gani misali, abubuwan da suke buƙata na tafiyar da harkar lantarki, harkar makamai, kaga Najeriya arewa, kaga muna da cobalt, kaga muna da lithium, kaga muna da uranium, kaga muna da blue diamonds, kaga muna da mai a Chad Basin, a Benue Basin, a Sokoto Basin. Duk waɗannan area suna cika da mai. Kuma kar ka manta, duk wannan tashe-tashen hankalin da ake arewa ba wani abu ne dalili ba, wannan ma'adanan ne ake satar su ta bayan gida. To yanzu America ta tasan makaryewa. Gashi yanzu Global South, wato kudancin duniya, yanzu kaga na farko sun kowa yana cewa ya daina amfani da dala.
Kowa yanzu, misali China, in za ta sai man Najeriya, ta yarda ta siya da kuɗin Najeriya ko kuma ta siyar da abubuwanta da yuan. Ka gani? To, ƙasashe da yawa da suka, musamman waɗanda suka shiga BRICS, suna so su yanke harkar dala. To wannan zai ya fara karya tattalin arzikin Amerika. Shi sa yanzu wanda yake shugabanci yake neman ta ina kuma zai samu ma'adanai a banza a banzace ba tare da sun siya ba, kuma su sai da makamansu. The military industrial complex, wato menene, kamfanin da suke sarrafa makamai a America, shine ya fi kowanne ƙarfi. Wato harkar yaƙi, America ta ta'allara, rayuwar tattalin arzikin America ya ta'allara ne akan yaƙi. In aka ce ba yaƙi, an daina yaƙi, to America za ta kwanta. Shi isa fiye da ƙasashe 50 America ta kifar da gwamnatin, tana cikin ƙasar, tana da bases a ko'ina, sai abin da ta ga dama da ma'adananka. To yanzu duniya ta fara canzawa, jama'a sun fara juyawa, musamman kudancin duniya. To shi isa wannan ya shafi tattalin arzikinsu, daman da kama karya aka yi, kuma zalunci baya ɗorewa. To shi isa yanzu suke neman ta yadda za su yi su shigo. Ba wai Najeriya ce ta dame su. Wace ƙasa ce a doron duniya wadda Amerika ta shiga ta taimaka mata? Sai dai wadda ta shiga ta halaka. Kuma a koda yaushe, in ba ku manta ba, Saddam Hussein me suka ce? Yana da makaman nuclear suka ce. Sai da suka gama kacaccala ta, suka kashe mutane fiye da miliyan 1, suke ta kwasar dukiyarsu. Har yau Iraki bata zauna lafiya ba tun da suka cire Saddam Hussein. Kuma Saddam Hussein ɗin nan fa da ɗan gidansu ne. To ya aka yi da Gaddafi? Menene laifin Gaddafi? Suka dinka ingiza mutanen ƙasar su ƙi shugabansu wanda ya musu adalci, ya hana a kwashi dukiyarsu a banza. Aka kashe Gaddafi, aka ziga 'yan ƙasa suka bijirce wa Gaddafi. Amerika ta shigo, suka kashe, suka masa kisan gilla. Har yau Libya ta samu kwanciyar hankali? Har yau sun samu zaman lafiya? To ga Sudan. To amma ko da yaushe ai sai sun yi ƙaryar dalilin da isa za su shiga. Wani lokacin ma cewa za su yi saboda babu demokradiyya. Waye kai Amerika rashin ƙin demokradiyya a duniya? Ka gani? To saboda haka ba za ka yarda su kawai su shigo ne su kashe wanda za su kashe, su yi mulkin kama karya, su ci gaba da abin nan. Su waɗanda ma suke wannan soki buruɗin banzan da suke kiran Trump ya zo ya shigo wai ya cece su, ga jahilci, ga sakarci. Saboda duk lalacewar ƙasarka gwanda ƙasarka, saboda za ka iya maganin wato shugaban ƙasarka a cikin ƙasarka a cikin sauƙi fiye da a ɗauko maka wani wanda shi bai san Krista ba, bai san Musulmi ba, bai san komai ba, shi kawai abin da ya sani ma'adanan ƙasarka. Ka gani? Ka duba ka ga Afghanistan. Afghanistan sai da suka yi fiye da shekara 20 da America ta shigo da sunan za ta taimake su su koyi Rasha daga ƙasarsu. America suka ƙirƙiro Taliban. Bayan sun ƙirƙiro Taliban, Taliban suka kori Rasha, su suka mamaye. Suka mamaye su, suka dinka kashe mutane. Allah kaɗai ya san iya adadin miliyan nawa America ta kashe a Afghanistan. Sai da aka yi fiye da shekara 20 ana fafata da America kafin Allah ya taimake su suka samu suka kori America. To kai sojan na kirki ma gashi nan, duban irin kisan gillan da ake wa sojojinmu. To ba ka da ma wanda zai tsaya, kuma ba ka ma da kishin ƙasar, ba ka da mutane ma ba su ilmantu da sanin me ake nufi da jari hujja da kama karya irin na ƙasashen Turai kamar America ba. Suna dai ji wai wai ne, ka ji wai ɗan Najeriya dan jahilci da sakarci wai shine yake kiran America ta zo ta mulke shi, ta zo ta taya kuma ƙarya suke. Su ma masu magana Kristocin sun san ƙarya suke.
To amma Hajiya, wasu za su ce ai ba Kiristoci ɗaya suka nemi Donald Trump ya zo ya kare su ba, har jam'iyyar PDP ta yi kira ga Trump da ya zo ya kare dimokuraɗiyya a Najeriya.
To wace demokradiyya? Akwai wanda ya kai PDP kama karya?
Ai kamar tadini ta dani ne. Ai duk abin da ka shuka sai ka girbi abinka. Lokaci yadda ka ga PDP ba kama karyar da ba su ba a ƙasar nan. To lokaci ya yi, duk azzalumi sai ya kau, komai daren daɗewa sai ya kau. To lokacinsu ne, wanda yake zalunci yau, gobe shi ma lokacinsa zai zo. Ba wani waiwai a kai, su zo su yi musu me, ta ina? A ka manta cewar America lokacin da Atiku ya je America ya shigar da ƙara akan zarge-zargen da ake wa Tinubu. A America ya shigar da ƙara cewar a fito da waɗannan shari'an da aka yi da kuma binciken da aka yi don ya zo Najeriya ya nuna cewa Tinubu bai cancanta ba. Wa ya kare Tinubu? Ba American ba ce? Saboda haka ƙaryar banza ake, ba wani maganar abin nan. Kuma a lokacin America bata san an yi Muslim Muslim ticket ba. Me yasa a lokacin duk ba su ce komai ba? Saboda sun daɗe suna tsarin nan, suna shirin yadda za su yi su wargaza ƙasar. Kuma ai sun taɓa gwadawa da 1966 da aka fara yaƙin basasa. Su waye suka goyi bayan su Ojukwu? Ai America ce da ƙasashen yammacin Turai. Su Rasha ne suka zo suka taimaka mana. Aka abin nan ɗin abin. Saboda haka ƙarya suke.
To amma Hajiya, me kike gani ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi domin samar da haɗin kai da kuma hana rarrabuwar kawuna a tsakanin 'yan Najeriya, ganin cewa wasu waɗanda ba su addinai ɗaya da wasu mutane suna wato fargabar cewa waɗannan kalaman na Trump za su iya haddasa rarrabuwar kawuna da kuma tayar da rikici?
Ni abu ɗaya na gani wanda gwamnati ta yi wanda nake jin ta kyauta shine daman ita America akwai abin da suke kira lobby. Lobby nan ba wani abu ba ne, kawai dai irin tarawa ne da kwashewa, ka samu sanatoci, ka samu wanda kasancewar za su goyi bayan ka abin nan. To gaskiya Najeriya ta yi ƙoƙari da ta canza, da ta tura Nuhu Ribadu ya je America ɗin, yana ƙoƙari ya aji wato ita kanta Najeriya, wato menene nata ba'asin bakinta, wato a ƙoƙari a kwantar da tarzoman, tunda shi Trump shi shi kaɗai ba zai yiwu a ce shi shi kaɗai ya zartar da hukunci ya tafi yaƙi ba. Dole sai da yardar 'yan majalisa, dole sai da yardar al'umma. To gaskiya a nan Nuhu Ribadu zan ce ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Yanzu ya tafi America yana ta ƙoƙarin a wayar da kan su 'yan majalisunsu da sauransu. Amma wanda ya fi ɓata min rai shine ban taɓa ganin mutumin da ba shi da amfani kakaf wa al'ummar Najeriya ba kaman Akpabio. Akpabio, kana Senate President, ka iya zuwa ka ci zalin yarinya Natasha, amma an yi maka zancen abin da ya shafi rayuwar ƙasanmu gabaki ɗaya. Me za ka ce a game da abin da Trump ya faɗa? Ya ce ai shi Trump ya fi ƙarfinsa, shi ba zai iya magana a kai ba. To babu lalatattu tun da ake Allah ya sa aka ƙirƙiro abin da ake kira wai demokradiyya a Najeriya, ba a taɓa lalatacciyar majalisa kamar wadda muke da ita yanzu ba. Mutanen da ba su da amfani, da su ma da a ce babu su ya fi mana alheri. Dalili shine ba da yawansu sun saci kuɗi sun je sun ajiye Amerika. Suna da kuɗaɗe a ƙasashen Turai, suna da gidaje, suna da kadarori, sun je suna siyan gidaje a can. To idan suka ce uffan, kun san Amerika za ta ƙwace gidajen nan, dukiyoyin nan nasu za su a bankunan su da inda ma dai duk suka ɓoye za a kwata. Sata za ta saci sata. Shi isa har yau ni in banda Sanata Tambuwal ban ji ma ɗan siyasa ɗaya a Najeriya ba da ya yi tir da Allah wadai da abin da Amerika take so ta kassara mana ƙasar mu. Mu ƙasar mu tafi mana. In Tinubu ne, ni ban yi Tinubu ba. Menene amfanin Barau Jibrin? Ba shi da wani amfani. Duk wani abu da za a gallaza wa talaka da Barau ake yin sa. Magana haraji ce, duk abin da ka san zai gallaza wa talaka, Barau Jibrin yana kan gaba.
Saboda haka ba shi da wani amfani.
To amma Hajiya, baki ji shi yana faɗin cewa baya tsoron Donald Trump kuma za ya kare Najeriya a ko'ina ba, me yasa ba za ki yaba masa a nan wurin ba?
Baya jin tsoron Donald Trump, me yayi a kai? Me yayi a kai? Me yayi a kai? Waye yake jin tsoron Donald Trump? Ai su ne suka fi kowa ma tsoron Donald Trump, don su ne suka yi sata suka ajiye kuɗaɗe a ƙasashen Turai. Yanzu in ka je America ma, me za ka yi ne a America? Kaga idan kallo kake so ka yi na duniya, sai ka tafi China. Su ne suke abubuwa na al'ajab. Sun yi wa duniya fintinkau. To me za ka je yi a America? Me za ka je yi a America? Waɗanda suke da kaddarori a America suka yi sace-sace suka kai America, su ne suke gudun a ce kar su shiga America. Ni in ka ce ma kar in fita daga Najeriya nan da shekara 100, ni ban damu ba. In ka ce kar in fita daga Najeriya iya muddin rayuwata, ni ban damu ba. Saboda duk abin da nake da shi ni yana cikin Najeriya, kuma ita tafi damuna, ba ma Najeriya ba, Arewa. Ita tafi damuna. Saboda haka duk wanda yake so ya farraka kan al'umma Arewa kamar yadda ake a to Zaharaddin, ka duba ka gani mana, Arewa fa ita ke riƙe da Najeriya. Idan ka fasa Arewa, duk da ƙaryar banzan nan da 'yan kudu yawanci suke yi da cin mutuncin da suke mana, muna jurewa. Amma su sun sani daga ran da Arewa ta ce bata Najeriya, Najeriya zamanta ya ƙare. Kashi 60 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya, fiye da kashi 60 daga cikin 100 na ƙasar Najeriya a Arewa take. Saboda haka ba abin da za a ce mana. Ƙasar Inyamurai da suke cewa a tashi a raba ƙasa a yi wane ne, duk suna nan, dukiyoyinsu na nan, a nan suka yi arziki, mun ƙyale su suna walwala, mu ba mu damu ba. Kuma ka ga baki ɗaya girman ƙasar Inyamurai, jihohi biyar da suke da su ba su kai girman Niger State ba. Saboda haka Inyamuran ma da suke zaune a Arewa sun fi yawan Inyamuran da suke zaune a gabashin Najeriya, ƙasar Inyamuran. To me za a gaya mana? Ɗan Arewa yana da haƙuri har an mayar da mu ma sakarkaru dabbobi. Me isa ne tun da aka fara abin nan, maganar su Boko Haram ɗin nan, me isa a Arewa kaɗai ake yi? Me isa ko da sojojin da kaji ana kashewa, manya-manyan sojojin da kaji ana kashewa, me isa duk yawan dukkaninsu 'yan Arewa ne? Saboda haka da suwa kuma kullum zaka ji an ce akwai sponsors. Akwai ɗan majalisa Perry, a lokacin da Donald Trump ya ce ya cire USAID. Wannan USAID wata kaman ƙungiya ce wadda take ba da tallafi ma ƙasashe a duniya wanda ake amfani da kuɗaɗen al'umma na America. Suka zo, Trump yana zuwa ya ce ya soke ta. Ɗaya daga cikin dalilan da isa aka soke ta, kamar yadda na ji ɗan majalisar su Perry yana magana cewa ai da kuɗin USAID kenan, kuɗin America, da shi aka ƙirƙiro Al-Qaida. Hillary Clinton da bakinta ta faɗi wannan, ta taɓa faɗa. Da su suke ba da wasu Boko Haram kuɗi, su suke ba su training. Su duk madarasa da suke cewa inda dai ake abu kama karya, kuma yawancinsu za ka ga ba musulmi ba ne, kawai ana ɓata sunan musulunci ne dai abin da aka ga dama da musulmi. Saboda sai musulmi suka yi rashin sa'a, kusan duk arzikin da ke cikin duniyan nan Allah ya ajiye shi ne a ƙasar da musulmi suke. Saboda haka ake gallaza musulmi. A shi yanzu na gama maka zancen Congo. Su ai ba musulmi ba ne, amma yanzu an kacaccala ƙasar shekaru aru aru, yanzu sun fi shekara 30 an kacaccala su, dukkaninsu ba kiristoci ba. A dinga mana zancen banza. Ka gani, ita America babu ruwanta, abin da take buƙata ma'adananka. Saboda haka kuma za ta yi amfani ta yi ƙarya ta ba da hujjar dalilin da isa za ta shiga ƙasarka. In an ce maganar demokradiyya ne, duk ƙasashen Larabawa nan da suka fi kowa harka da America, su demokradiyya suke yi?
To dama Hajiya, tambayar da na so na yi miki, halin da Najeriya take a yanzu, Wasu rahotanni na cewa a cikin mako ɗaya an kai manya-manyan hare-hare har sau 12. Kamar ya kike ji da wannan hali da Najeriya take ciki?
Wato, kaga akwai munafuncin gwamnati. Ba shakka abu guda biyu na sha faɗa su suke faruwa. Kuma ana yin ne wannan da jami'an gwamnatin da kansu. Na ɗaya, babban dalilin da isa kaga ana wannan ta'addancin, don a karkatar da hankalin mutane daga satan ma'adanai da ake yi. A karkatar da hankalin mutane a kuma lokacin a wannan banda karkatar da banda satan ma'adanai, misali in ka duba Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Niger, ai banda satan ma'adanai ba abin da ake. Muna da Ministry na Mineral Resources, wato ma'aikata ta wato ma'adanai. Amma yaushe ka taɓa jin Najeriya ta ce ga iya kuɗin da ta samu na ma'adanai? Yaushe ta taɓa faɗa? Amma ai za a ce ga iya an sai da gangan mai miliyan kaza, an samu kuɗin shiga dala miliyan kaza. Me isa ba a yi mana akan ma'adanai? Su waye suke shanye, suke sama da faɗi da ma'adanan al'umma? 'Yan siyasa da gwamnoni, tsofaffin gwamnoninsu, ban san har da ko da na yanzu ba ma ban sani ba. Amma abin da karankata kaf ɗinsu yanzu abin da suke kenan. Wannan ta'addancin sau nawa ana zarge-zargen, kuma wai idan aka tashi yanzu misali in ka ɗauki satar da aka yi na yara a Kebbi, ai gwamnan da kansa ya fito ya ce an ba da intel na cewar mutanen nan za su shigo kuma za su sace yaran nan. Amma a lokacin sai kuma aka janye su, aka janye sojoji daga gurin. Waye janye su? Har yanzu ba a ba mu amsa ba. Abin da ya samu kenan a Buni Yadi, in baka manta ba, da aka je aka dinka yankan rago aka yi wa yara a Yobe. Abin da ya samu kenan da aka yi a Chibok. Kuma gwamna Zulum yayi kwanan nan ba abin da bai ce ba akan maganar ta'addanci. Gwamnati mai ta yi akai? Gwamnati ba ta yi komai akai ba. Sai ma aka fara zagin gwamna Zulum. Saboda wai ni ban taɓa jin inda za a ce ana kashe al'ummarka, wai mutanen gwamnati su zo su sa 'yan ƙarya ana cewa a'a ana zaune lafiya ba. To me amfanin gwamnati? Ita dama amfanin gwamnati ta kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Ta ba su abubuwan da za su yi walwala, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce. To amma idan gwamnati ta zama na sai dai ai tumasanci, ai ƙarya, ai sata, ai ba gwamnati.
To yanzu Hajiya, kenan mecece mafita a cikin wannan hali da ake ciki?
Ni mafita abin da nake gani, gwamnati yanzu dai na farko maganar kai siyasa da rai da na al'umma ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In gwamnati da gaske take, dole ta yi garan bawul na jami'an tsaro. Ba za ka ɗauko mutumin da a ilimi ma ba shi da ilimin komai sai na ta'addanci ka ɗora shi ka ce yau shi ne zai maka maganin 'yan ta'adda ba. Ba zai yiwu ba. So gwamnati kada ta bawa Turai kafar da za su zo su halaka hasu. Dan idan halaka ta zo, daga kansu za a fara. Saboda haka da mu ne ba zan yi adawa ko in yi ƙarya in yadda cewar wata ƙasa ta shigo cikin ƙasata ba. Ba zan taɓa yin haka ba. Saboda haka gwamnati dole ta saurare ire-ire na. Gwamnati dole ta yi garan bawul a maganar tsaro. Idan ba haka ta yi ba, da ita da maƙaryatan nasu Allah zai mana awon gaba da su, dan alkawarin Allah ne. Zalunci baya ɗorewa. Kenan da su ake haɗa, dole ne su yi wannan. Abin da za ka yi ka rage wannan ta'addancin shine samar wa matasa aikin yi. Idan yara suna da ilimi ko suna makaranta, Suna da cin yau, suna da na gobe, suna da buri, suna da gobe, suna da aikin yi. Ba za a dinka ba su canji su je suna kashe mutane ba, suna shaye-shaye. To amma 'yan siyasanmu, daga gwamnoninmu zuwa 'yan sanatocinmu zuwa fada shugaban ƙasar ita karan kanta, babu ajanda na matasa a cikin gwamnatin nan. Saboda haka idan matasa wanda su ne fiye da kashi 70 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya ya zama na ba su da yau, ba su da gobe, ba su ma da burin komai, sai dai su sha ƙwaya, ku ba su makamai, su yi muku daba, su yi muku ta'addanci lokacin zaɓe. Ai waɗannan bandits ɗin da yawansu 'yan ta'addan 'yan siyasa ne. Saboda haka dole gwamnati ta gane cewar ba ana gwamnati ba ne don ka je kai sata. Ana gwamnati ne saboda ci gaban al'umma. Duk gwamnatin duniya tana zaune ne saboda abu guda biyu: ci gaban al'umma, jin daɗinsu, ci gabansu da tsaronsu na rayuwarsu da dukiyoyinsu. Duk gwamnatin da ba za ta yi wannan ba, ba ta da amfani. To saboda haka gwamnatin Tinubu ya kamata ta gane cewar ba magana ce ta tara da kwashewa ba. Magana ce ta a yi wa al'umma aiki da dukiyarsu, musamman matasanmu. Kuma Arewa ita tafi kowa yawan matasa majiya ƙarfi marasa aikin yi. To ina za a zauna lafiya? Shikenan za a baka ɗan abin da bai kama kara kaya karya ba, a baka bindiga, a baka ƙwaya, a ce ka kashe duk wanda zaka kashe. Abin da ke faruwa kenan. Zaɓuɓɓuka nan aka yi a Zamfara, da waɗanda aka yi da kake zancen su Barau, da aka yi wanda by elections da aka yi a nan Kano. A cikin ɗan by election da bai taka kara ya karya ba, sai ka ga sojoji da 'yan sanda da wace tsiya da aka kai Zamfara. Waɗanda ba a kai su fagen yaƙi ba. Kwanan nan ya da Matawalle ya tafiya ya dawo. Ba soja da ɗan sandan da bai raka shi ba, saboda kawai yana minista na defense. Idan muka ci gaba da ƙaryan nan, hakkin al'umma, wallahi mu kanmu Allah ba zai ƙyale mu ba. Dan me za mu dinga ƙarya da a kan rai da lafiyar al'umma? Dan me?
DW Hausa, Hausa, Hausa.